Kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk da Dogon Nama.
To, auzubillahi min shaitanir. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ke faɗa, suna Hamisu Sa'adu Dogon Nama, manajin darakta mai kula da hukumar gudanarwa ta kasuwar Kantin Kwari, jihar Kano, Najeriya.
Ta yaya ka samu kanka a wannan matsayin?
Alhamdulillahi, na samu kaina a wannan matsayi ne bisa sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayan ya zama gwamnan jihar Kano, kuma ya zazzaɓi waɗansu mutane waɗanda za su kula masa da wasu gurare daban-daban, ciki har da wannan babbar kasuwa ta kasuwar Kantin Kwari, wanda kuma ya sahale min na zo na zama manajin darakta a wannan kasuwa mai albarka.
Lokacin da ka samu wannan matsayin, ko a ya ka samu kasuwar Kwari? Kantin Kwari?
To, alhamdulillah, ita kasuwar Kantin Kwari babbar kasuwa ce, mashahuriyar kasuwa ce a duniya ma gaba ɗaya. Domin a kasuwar da ake yin mu'amalar tufafi, ma'ana textile, to ita ce mafi girman kasuwa a Afirka gaba ɗaya. Kuma kasuwar Kantin Kwari tana dangantaka da alaƙoƙi da ƙasashen duniya, nahiyoyi daban-daban na duniya. Akwai manya-manyan 'yan kasuwa wanda suke na ƙasashen duniya daban-daban, wasu ba su taɓa ma tako ƙafarsu ainihin jihar Kano ba, balle ta shigo kasuwar Kantin Kwari, amma akwai dukiyoyinsu da kadarorinsu a cikin kasuwar Kantin Kwari. Hakanan 'yan kasuwarmu da suke cikin kasuwar Kantin Kwari, da yawa daga cikinsu suna fita ƙasashen waje, ƙasashe daban-daban na duniya, suna harkar kasuwanci, suna yin odar kaya, suna ana transaction dai na business a tsakanin. Don haka, bisa wannan dalili, ita kasuwar Kantin Kwari ta zama babbar kasuwa wacce take tafiya kafaɗa da kafaɗa da manya-manyan kasuwanni na duniya. To, duk sanda aka ce kasuwa ta kai wannan irin girman, to ma labudda za ka ga cewar al'amuranta ma sai sun zama suna da girma. Kuma tarihin ita kasuwar Kantin Kwari, asalin ɗinta gidaje ne na mutane, musamman wasu daga cikin 'yan ƙasashen waje kamar ƙwarori da Larabawa haka da Indiyawa. To kuma daga baya a hankali a hankali har kasuwar gidajen suka juye ta kuma zama ita ce kasuwa a wacce ake kiranta kasuwar Kantin Kwari. To wannan ya sanya cewar akwai matsaloli da yawa waɗanda mu daga zuwanmu, bisa umarnin shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya umarce mu da mu ba waɗannan abubuwan kulawa. Domin shi ita kasuwa, kamar da aka shirya, jihar Kano cibiya ce ta kasuwancin Najeriya, kuma ainihin kasuwa da 'yan kasuwa wasu gurare ne waɗanda za ka ga suna gudanar da harkokinsu na ƙashin kansu, na independently suke gudanar da harkokinsu. Za ka samu ɗan kasuwa kantinsa ne, jarinsa ne, kayansa ne, abokanan cinikayyarsa ne, kuma komai shi yake yin dangantakarsa na siye da siyarwa, ya siyo ya siyar. Abin da ɗan kasuwa ko kasuwa take nema, a samar da kyakkyawan tsari na shugabanci wanda zai ba da damar a gudanar da kasuwanci a cikin wannan kasuwa cikin kwanciyar hankali, ba tare da samun ainihin fargaba ko wasu abubuwa wanda za su kawo tsaiko ko cikas ga kasuwancin ba. Saboda haka, in ka kula, abin da kawai ɗan kasuwa ke nema, in ka ba shi kyakkyawan environment, ma'ana ka samar da kyakkyawan tsaro ta yanda mai shige da fice da mai siye da siyarwa zai zama cewar ina yin harkokinsa cikin kwanciyar hankali. Sannan ka samar da kyakkyawar tsafta a cikin wannan kasuwa. Sannan kuma ka tabbatar da cewar duk wani abu da zai iya zama ya haifar da matsala, kai ƙoƙarin ka ga an kawar da shi. Misali, cunkoso a cikin kasuwa, ababen hawa, samar da kyakkyawar hanya, magudanan ruwa, guraren ainihin kamar Banɗakuna saboda sha'anin mu'amala irin ta rayuwa ta ɗan adam, haske wanda zai tabbatar da ita wannan kasuwa akwai, wato tunda kasuwa ce wacce ake kai har yinin yamma ana yi, da sauran dukkanin abubuwan da zai zama cewar wasu al'amura ne waɗanda za su ba wa kasuwancin wannan kasuwa da 'yan kasuwar wannan kasuwa jin daɗin gudanar da harkar kasuwancinsu. To kusan shi ne a'ala, shi ne a haƙu abin da ya zama wajibi a kanmu mu da muke wakiltar gwamnati a cikin wannan kasuwa. Kuma dama ɗaya daga cikin mahimmancin kasancewar mu a ciki shine wato mu abin da ake kira mu zama gada, wato ma'ana mu yi mediation a tsakanin sense of kamar mu zama mu wakilan gwamnati ne a wurin 'yan kasuwa, kuma wakilan 'yan kasuwa ne mu a wurin gwamnati. Bi ma'ana dukkanin wasu tsare-tsare da shirye-shirye na gwamnati wanda take da su, to mu ne ta kanmu za a ji mu gaya wa 'yan kasuwa, saboda mu ne muke a cikinsu, muke mu'amala da su. Hakanan koke-koke ko buƙatu na 'yan kasuwa da kasuwanci da matsalolinsu, su kuma mu ne za mu ɗauke su mu miƙa su wa gwamnati, saboda haka mu kamar gada ce. Idan haka waɗannan abubuwa da na wasafa miki, lokacin duk wanda sanda muka zo mun same su a cikin wani irin yanayi wanda ke, misali in kika ɗauki sha'anin harkar tsafta ko shara a wannan katafariyar kasuwa wacce take da dubunnan kantina, amma mun tarar da 'yan shara ba su fi mutum 30 da 'yan kai ba, wanda babu yadda za a yi mutum 30 da wani abu su iya zama su share wannan kasuwa. Mun tarar da wannan kasuwa babu wadatattun kayayyakin aikin da za a gudanar da ita kanta tsaftar ma. Mun tarar da wannan kasuwa da ainihin buƙatar lallai-lallai ta zama tana cikin tsafta, saboda shi ta tsafta tana da amfani da yawa, musamman ga wanda za su yi mu'amalar cinikayya. Idan suka shigo, in suka kasuwar nan tana cikin yanayin rashin tsafta, wannan ita kanta yana iya sanyawa ka ga mutum ya ja da baya daga zuwa mu'amala a wannan gurin. Sannan kuma za ka ga ita kanta ainihin ƙazanta tana iya haifar da cuce-cuce a cikin abubuwa. Saboda haka duk waɗannan ya sanya muka ga ba za mu yi sakaci da wannan abubuwan ba. Muka yi ƙoƙarin samar da wato ma'aikata na wucin gadi, adadin wata namba mai yawa wanda muka na ganin lambar za ta iya isuwa gurin tsaftace kasuwa, don mun samar da ma'aikata temporary, ma'ana wucin gadi, aƙalla ba su gaza mana da mutum 100 da wani abu ba. Hakanan a gurin ɓangaren tsaro, shi ma mun tarar da taƙaitattun mutane waɗanda suke gudanar da tsaron. Shi ma tsaro na da matuƙar muhimmanci a cikin kasuwa, tsaron lafiya, tsaron dukiya, tsaron mutunci, duka ina cikin ayyukan da a kasuwa take da buƙata. To shi ma muka tarar da ma'aikatan da muka tarar wasu taƙaitattu ne, wanda su ma ma labudda muka ga dole muka ɗauki matakai, wanda su ma muka samar da adadin wata namba wadda za ta iya isuwa gurin gudanar da sha'anin tsaron. To alhamdulillahi, muhimmi kuma shine mun tarar da kasuwan nan a cikin matsalar rashin samun haɗin kai tsakanin 'yan kasuwa da hukumomi. Su kansu 'yan kasuwar a tsakaninsu da rigingimu tsakanin abokanan cinikayya, wasu abubuwan an kai su kotu, wasu na gaban 'yan sanda da sauransu. Wannan ya sanya abu na farko da muka fara mai da hankalinmu shine mu yi ƙoƙarin haɗa kan 'yan kasuwa, manyansu da ƙananunsu da ainihin da matsakaita, kai hatta da leburori. Wannan ya sanya mun shiga mun ringa bibiyar su zuwa gidajensu, waɗanda matsayinsu ya kai mu bi su gidajensu mu je mu nemi haɗin kansu. Wasu kuma mun ringa bin su zuwa ofisoshinsu, wasu kuma mun ringa zuwa har cikin kantinansu muna tattauna da su. Kuma waɗanda suke kuma ragowar al'umma na kasuwa wanda suke da ƙungiyoyi, mun ta gayyata su, muna ta zama da su, muna meeting domin tattaunawa akan, domin sai ka zauna ka tattauna mutum zai gaya maka ma meye matsalarsa, kuma za ka ga wane irin mataki ya kamata ka ɗauka. To alhamdulillahi, mun samu cikakken haɗin kai na dukkanin ɓangarorin 'yan kasuwan nan. A yanzu kasuwar Kantin Kwari tana zaune lafiya. Akwai kyakkyawan haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin da suke cikinta da hukumomi na gwamnati. Akwai kyakkyawan haɗin kai tsakanin manyan 'yan kasuwa da matsakaita. Akwai kyakkyawan haɗin kai ta kowane ɓangarori daban-daban. Hakanan sha'anin kasuwar Kantin Kwari, za ka ga cewar kasuwa ce wacce take karɓar baƙi daga sassa daban-daban. Misali, za ka samu daga wasu jihohin ainihin na Najeriya, ɓangarori daban-daban, daga ma wasu maƙotan ƙasashen da suke ba Najeriya ba ne. Duk ana zuwa ana cinikayya.
To kuma dole muka ringa ƙoƙarin haɗa gyara dangantakar ainihin abokanan cinikayya da sauran ɓangarori na tsaro, tunda dole an tanadi hukumomi na tsaro waɗanda za su dinga ba da gudunmawarsu gurin ganin, tun da kan misali ka ɗauka 'yan sanda masu sa kaya da 'yan sanda waɗanda ba sa sa kaya, irin hukumomin dogarawan hanya wanda ake kira Road Safety, irin su ainihin 'yan Karota, irin dukkanin waɗanda suke daidai danganta custom da sauransu duka. Duk su ma mun tafi ƙafa da ƙafa, mun je ofisoshi su, mun gana da su, mun nemi kuma haɗin kansu, mun kuma gaya musu cewar ba ma goyon bayan a karya doka, amma kuma muna roƙon a kalli kai a kaucewa abin da duk zai iya ainihin koran mana 'yan kasuwa. Wajen ka taho ka zo kai cinikayya, ya zamana bayan ka gama cinikayya, ya zamana kana gamuwa da wasu al'amura marasa daɗi, to dole ma labudda wataƙila ka dinga tunanin kai gara in haƙura ma da zuwa ne kasuwanci a wannan kasuwar in tafi wata. To kaga wannan duk zai iya rage mana ainihin abokanan cinikayya. To wannan ma su ma duk mun bi mun tattauna da su, kuma alhamdulillahi muna kan bi har zuwa yanzu gurin ganin cewar muna samar da daidaito tsakanin mutanen. To idan ainihin ka zo ka ba da irin waɗannan haƙƙoƙin a gurin ɗan kasuwa, to shi ka ba shi abin da yake nema, kuma ba shi abin da yake nema ɗin nan ainihin a matsayin su a gurin ɗan kasuwa, to shi in kai masa wannan ka sauke nauyin ka da yake kanka. Kuma alhamdulillahi, bisa ga dukkan alama muna ta ƙoƙarin ganin hakan ta samu, domin kamar yadda na gaya muku yanzu kusan da wahala ainihin ka ga wata gagarumar wata rigima tsakanin 'yan kasuwa da abokanan cinikayyarsu wacce ta gagara a zo nan ofis mu warware ta. Domin kulliyomin shi samar da masamaha da sulhi tsakanin abokanan cinikayya don a ci gaba da wannan kasuwancin shi ne yake cike gibi idan ma an samu wata matsala a ciki. Amma aka ce an tafi gurin 'yan sanda ko an tafi kotu gurin shari'a, to wataƙila za a rabu baran-baran ne kuma za a yi asarar wannan kasuwanci. To alhamdulillah dai waɗannan suna cikin nasarorin da muka samu. Kuma kamar yanzu ita kasuwa irin ta kasuwar Kantin Kwari, a duk kowane irin yanayi idan ya zo da abin da yake da buƙata a yi masa a wannan lokacin. Misali, idan lokacin hada-hadar mu ta zo na lokacin cinikayya, irin lokacin azumi da sallah da ake saboda cunkoso, abin da muke mai da hankali akai shine mu ga ya zamu a samar da hanyar da za a rage cunkoson saboda gudun kada a samu matsaloli da a tsakanin wanda suke hulɗoɗi a cikin ita kasuwar. Misali, kaucewa sha'anin masu mugayen hali, ɓarayi wanda za su zo da 'yan sane da sauransu, duka irin wannan muna wannan. Haka ne idan hunturu ya zo lokacin sanyi, dole za mu muna ɗaukan matakai domin ganin ba mu samu annobar ɓarkewar gobara ba, ta hanyar hana yin amfani da kunna wuta, ana yin mu'amala na abu, tunda kasuwa ce ta tufafi, wanda ko ƙaƙa wuta ta tashi ta shiga gurin za ta yi zama haɗari a ciki. Haka nan kuma duk abin da muke ganin zai iya samar da matsala ta wannan, muna ɗaukar matakai akan wannan, alhamdulillahi. Kuma haka nan yanayi irin wannan da muke ciki na damuna. A shekarun baya an samu ambaliya wanda an samu ta'adi a cikin kasuwar Kantin Kwari na biliyoyin kuɗi. To wannan ya sanya tun da muka zo muka ringa ɗaukan matakai tun daga ganin sanda damuna take mana alama, muka ringa ɗaukan matakan ganin cewar yaya ya kamata mu yi. Shi ruwa ba ka tare masa hanya, in ka tare masa. Gwamna a lokacin ma da ake yin kamfen, yayi wa ainihin al'ummar jihar Kano alƙawarin kowane ɓangare na sassan rayuwa za a ingantar da wannan gurin. Kuma kasancewar Kano cibiyar kasuwanci ce, to akwai muhimman al'amura waɗanda mai girma gwamna yake da burin ya ga an yi. Farko, shi kasuwanci akwai abubuwa da yawa da za ka yi shi ba wai kai tsayen a cikin kasuwar yake ba, amma kuma yana da alaƙa da haɓaka wannan kasuwancin. Misali, idan aka samar da ingantattun hanyoyi wanda za su sadar da mutane zuwa kasuwanci da kasuwannin, to ka taimaki kasuwanci, domin hanya tana ɗaya daga cikin muhimmin abin da ake nema gurin sha'anin zirga-zirga da siye da siyarwa. Idan aka samar da kyakkyawan tsaro, shi ma yana taimakar kasuwanci, domin shi ne yake jawo hankalin 'yan kasuwa su zo su gudanar da harkar kasuwancinsu.
Idan aka zo aka samar da wani abu da ya shafi sha'anin samar da wadataccen ruwa ko kuma wutar lantarki da sauransu, yana taimakon kasuwanci. Sannan uwa uba, idan aka zo ana taimakon 'yan kasuwa ƙananu, ana ba su jari, to shi ma wannan yana taimakon 'yan kasuwa. To alhamdulillah, ɗaya daga cikin abubuwan da muke da burin mu ga kasuwar Kantin Kwari ta koma, so muke a burinmu, kamar da muka ce, ta daidaita da dukkanin kasuwanni manya na duniya. In waɗanda suka samu dama suka fita ƙasashen waje suka ga manyan kasuwa, za ki samu kasuwanni waɗanda tun da kan sha'anin harkar tsaronsu da tsaftarsu duk da ake yi, an zamanantar da wannan ainihin tsarin. Za ki ga irin su CCTV camera, su waye, duk gasu nan an zo. Sannan kasuwanci yanzu ya zama na zamani, ya an ɗora shi akan manhaja irin ta zamani, ma'ana an yi digitalization ɗin yanayin kasuwanci. To burinmu da yake na nan gaba a burinmu a kasuwar Kantin Kwari, muna so mu ɗora kasuwar akan manhaja ta zamani. Muna so ita ma harkar kasuwanci ya zama daidai da yanda yake tafiya a zamani. Tsaronmu ma wannan abin muke so mu mai da shi, mu saka CCTV camera da sauran dukkanin waɗansu abubuwan da za su taimaki sha'anin harkar kasuwanci. Muna son mu samar da wadataccen haske a cikin kasuwar, domin burinmu shine kasuwar Kantin Kwari a zama ana yin kasuwanci a cikinta awa 24. Awa 24 ana kasuwanci a cikin kasuwa. Akwai abubuwan da ake da buƙata wanda zai iya inganta wannan al'amuran. To duk waɗannan abubuwan muna da burin mu ga mun samar da su a cikin kasuwar a ainihin Kantin Kwari. Kuma kamar da muka faɗa, yanzu dukkanin manya-manyan kwatocinmu muna da shirin da za mu zo mu yi aikin su, mu yashe su, mu kuma yi gyaggyara waɗanda ake neman za a gyaggyara, mu rufe waɗanda kwatocin da ya kamata mu rurrufe su. Dukkanin waɗannan abubuwan suna cikin ayyukan da muke so mu yi na ci gaba. Muna so kwanan nan mu zo mu yi abin da ake kira mu yi wato census na ita kasuwar, wato ma'ana dukkanin wani nau'i na ɓangaren kasuwanci. Tunda muna da ɓangaren, misali, muna da 'yan kasuwa masu kantina, muna da 'yan kasuwa masu tebura, muna da 'yan kasuwa masu mu'amala da kwantena, muna da 'yan kasuwa duk a cikin kasuwar Kantin Kwari masu turawa ma a baro suna cinikayya, muna da 'yan kasuwa wanda suke harkar kasuwancinsu online. To dukkanin waɗannan nau'in kasuwancin da ake gudanarwa, muna so kowane ɓangare mu san adadin su wane mutanen da adadin da suke yin wannan kasuwancin, don muna so mu yi musu tsari. Hatta 'yan teburan nan yanzu kwanan so muke mu yi musu kyakkyawan tsari, mu yi su yanda ba za su ringa zama barkatai ba. Mun san da adadinsu, mun san da yawansu, gwamnati ta san da adadin, ta san da yawansu. Idan gwamnati tana so ta yi musu wani abu na ci gaba, ta san kimanin abin da na adadin mutane nawa za ta yi. Idan gwamnati tana neman haƙoƙinta wanda ya kamata a ce su ma su ringa biyan ta, ta san adadin abin da za ta iya generating akan sha'anin harkar revenue. To dukkanin irin waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da muke so mu samar da ci gaba a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka ta Kantin Kwari.
Ta ɓangaren matasa da jiha, wane irin gudunmawa wannan kasuwar take ba su?
Alhamdulillahi, ai ita kasuwar Kantin Kwari za ka cewar kusan kashi 80 zuwa 90 cikin 100 tana ba wa matasa da sauran al'ummomi ayyukan yi, musamman matasa ɗin. Ko kewayawa kasuwar kika yi, duk inda kika ga mutum 10 ina harkar kasuwanci a ciki, to in Allah ya yarda za ki ga mutum shida zuwa bakwai matasa ne. Kuma waɗannan matasan za ki ga a kullu yomin a nan suke zuwa a cikin wannan kasuwa, suke neman abincinsu, a ciki suke samun abin da suke wa su riƙe kansu, a ciki suke samun abin da za su taimaki 'yan uwansu da iyayensu. Idan masu iyali ne, za su yi su taimaki iyalinsu a dai cikin ita wannan kasuwa ɗin ta hanyar siye da siyarwa. Wani a cikin shagon yake siye da siyarwa, wani a tafe yake ya gano a guri kaza akwai kaya iri kaza, ya gano ga mai buƙatar kaya, ya zo ya kawo shi, a zo a yi cinikayya. Wani ma dako yake yi, wani ma yana nan abin da yake jira sai an yi harkar an gama cinikayyar, ya zo yi aikin ɗaure wannan kaya, a zo a loda shi a cikin mota a yi abu. Wani ma kuma harkar mu'amalar motar yake yi. To hanyar samar da ayyukan yi da guraben ayyukan yi, kuma duk wani aikin da na gaya miki, kashi 90 cikin 100 masu yin su matasa ne. Domin wanda duk suka manyanta da shekaru, wani aikin ya riga ya fi ƙarfinsu. Amma dai matasan nan su ne suke ɗauke da waɗannan aikace, wannan aikace-aikace. Saboda shi yasa kika duk abin da ya zamana ya taho zai taɓa mana kasuwar nan, muke kaf kaf muke ƙoƙarin karewa, domin ko ƙaƙa kasuwar nan za ta tsaya ko na awoyi ne, to.
Za ka ga cewar sai an samu tsayawar mu'amalolin musamman matasa a wannan lokacin, musamman da ake da ainihin buƙatar samun musu aikin yi. Saboda haka kasuwar mu ta Kantin Kwari tana ba da kaso mai yawa ainihin ga ainihin matasa na samar da guraben ayyukan yi.
Wane irin ƙalubale ne ke tattare
su a baya? Su ne ka zo duk abin da ka tarar da shi wanda baya iya yiwuwa, ƙalubale ne. Dukkanin abin da kake so a samar da shi don ya haɓaka wannan kasuwancin ƙalubale ne. Duk abin da nake gaya miki da nake so nake ce miki, muna so mu samar da su don mu zamanantar da kasuwarmu. Muna so mu samar yi su don kasuwarmu ta daidaita da ragowar kasuwanni na duniya. Dukkaninsu ƙalubale ne, domin duk abin da ka sa a gaba kake so ka yi shi mai kyau, to ƙalubale ne a gurinka har sai ka ga ka yi wannan abin ya tabbata. Duk abin da kuma ka gan shi na matsala ne kake so ka kau da shi, ƙalubale ne a gurinka har sai ka kau da wannan matsala. Don haka duk waɗannan abin da muka faɗa don mu samar da kyakkyawan environment, mu samar da kyakkyawan yanayi wanda 'yan kasuwarmu za su ji daɗi, 'yan kasuwarmu, baƙinmu za su shigo cikin jin daɗi, ainihin a yi mu'amala lafiya, a gama lafiya. Wannan shine babban ƙalubalen da ke gabanmu, kuma in Allah da insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun cimma burinmu a kansu.
Ko me ya kiranka ga 'yan kasuwa?
To, babban kirana akan gurin 'yan kasuwa shine a ci gaba da zaman lafiya, samun kyakkyawan haɗin kai tsakanin dukkanin 'yan kasuwa da kuma hukumomin gwamnati. Sannan kuma mu ƙoƙari 'yan kasuwa mu fi mai da hankalinmu gurin ganin mun yi kasuwancinmu cikin gaskiya da amana. Mu kuma saka jin tsoron Allah a cikin mu'amalolinmu, mu tausasa, mu tausayawa ainihin al'umma gurin sha'anin rayuwa inda ta yi tsada ɗin nan. Duk abin da za ku zo, za a zo a yi harka na kasuwanci, to ya zama cewar a yi shi cikin nasiha ta yanda Allah zai sa mana albarka a cikin wannan kasuwa. Hakanan kuma su ma matasa, ƙarin kiran mu akai shine su mai da hankali gurin tsayawa gurin neman halaliyarsu, su mai da hankali gurin tsayawa neman abin da za su rufa wa kansu asiri, su kuma kaucewa dukkanin yin wasu abubuwan da zai jefa su cikin matsala. Hakanan muna kira ga 'yan kasuwa, tunda gwamnati tana da buri, mai girma gwamna yana da buri mai yawa, domin ya gaya mana baka da baka cewar mu tattara dukkanin buƙatar da kasuwar mu take nema, abin da zai faranta wa 'yan kasuwa mu kai masa. In Allah da zai ƙoƙari ga ya yi waɗannan al'amurra. Hakanan kuma idan har gwamnati za ta yi ƙoƙarin ta ga ta yi wannan al'amuran, to su ma 'yan kasuwa haƙoƙin da i zamana na gwamnati ne, kuɗaɗen shiga, haraji da sauran dukkanin wasu abubuwa da za a babbayar na da zai wanda da su ne gwamnati ke harhaɗawa ta ƙara nata a ciki domin a ga an yi abubuwan da zai zama ci gaba. Shi ma muna kira ga 'yan kasuwa a kan su ba da irin waɗannan gudunmuwa da wannan haɗin kai. A ci kuma a ci gaba da bawa mai girma gwamna goyon baya da haɗin kai, a ci gaba da yi mana addu'o'i, kuma a ci gaba da ba mu shawarwari nagartattu waɗanda za su haɓaka harkokin kasuwancinmu.
Ko meye ƙudurin da kake so, wani irin tarihi kake so ka bari da za a rinƙa tunawa da kai?
To, farko dai kamar da na faɗa, babban tarihin da nake so in ga na bari ya zama cewa a lokacin wannan mulki na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina da burin kasuwar Kantin Kwari mu daidaita, mu ɗaga darajarta ta zama daidai da kasuwanni irinta a duk faɗin duniya, ta hanyar haɓaka harkokin kasuwancin, ta hanyar samar da dukkanin ababen more rayuwa a cikin kasuwar. Ta kamar da na faɗa, burina shine a ce wannan kasuwa ana kasuwanci a cikinta tsawon awa 24. To wannan ina da burin wannan. Ina da burin kowane abu da zai zama ɗan kasuwar mu. Muna da burin mu samar da asibiti a cikin wannan kasuwa saboda sha'anin kula da lafiya. Muna da burin mu ga ita wannan kasuwa dukkanin abubuwan da za a zo a gudanar da ita ana yin su akan harkoki irin na zamani, mu ɗora su akan manhaja ta zamani. Burina ga wannan kasuwa mun yi tsarin da irin yadda ake kasuwanci a ko'ina a duk duniya, a gan mu a duniya, a ga kasuwar Kantin Kwari tana yawo a kan ainihin yanar gizo a kan mu'amala ta yau da kullum. Mu ma mu dinga dangantaka ta irin wannan. Wannan ina ɗaya daga cikin burina, kuma ina da burin 'yan kasuwar wannan kasuwa su ƙara samun haɓakar arziki da kwanciyar hankali. Kuma kamar inda wasu na shiga ni na je wasu ƙasashen a duniya, na ga inda Kasuwanninsu suna gudanar da kasuwanci. Za ga kamar yanzu lokacin damuna ɗin nan, ruwa ko ana ruwa, kamar da Bahaushe ke cewa da bakin ƙwarya, baya hana su harkokin kasuwancinsu, domin kasuwar kamar a rufe take, kuma a rufen ma take, kuma za ga an mata rufin da ba za ka ga wani duhu ko wani abu ba. A'a, an yi rufin da ka ɗauka ma kamar ba a rufe ɗin take ba. To ina da burin ya zama cewar wannan kasuwa ainihin ta koma haka. Muna da kasuwa ce wacce take ɗauke da baƙi 'yan ƙasashen waje. To muna da burin mu ga mun samu daidaito da kyakkyawar mu'amala, su da suka zo suke gudanar da harkokin kasuwancinsu, ya zama cewar sun sami yanayi mai kyau, suna mu'amala da mutanenmu. Amma kuma muna da burin su ma dukkanin dokokin ƙasarmu da dokokin jiharmu da dokokin kasuwanninmu da dukkanin wasu haƙoƙi da kamata a samu cikakken biyayya ga dokokinmu da girmama dokokinmu. Idan aka samu wannan, to za a samu ainihin haɓakar ainihin tattalin arzikin ƙasa. Burin mu a ce tattalin arzikin da yake cikin kasuwar Kantin Kwari ya haɓaka, ya ninninka fiye da yanayin halin da ke ciki a halin yanzu. Wannan yana ɗaya daga cikin burina.
A ƙarshe, fatan alkhairi ga mai girma gwamnan jihar Kano da al'ummar jiha da abokan kasuwanci.
To alhamdulillahi, farko dai muna ƙara miƙa godiyarmu da farin cikinmu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, irin yadda yake ba da kulawarsa gurin haɓaka, inganta ainihin tattalin arzikin wannan jiha tamu, irin kulawarsa akan harkar kasuwanci da kuma sauran sassa na rayuwa gaba ɗaya. Muna gode masa akan wannan. Muna gode masa bisa inda kullum bai gajiyawa gurin ganin cewar ya rungumi ayyukan da dukkanin muka miƙa masa. Wannan babu shakka muna jinjina masa, muna yaba masa, muna kuma ƙara ƙarfafa masa gwiwa da zuciya, muna kuma ƙara bashi goyon baya akan wannan. Muna gode masa, muna kuma roƙon a ci gaba da gudanar da irin waɗannan aikace-aikace ba tare da an gajiya ba. Hakanan 'yan kasuwa, mune musu fatan alkhairi kamar inda muka faɗa, domin mu jin daɗinsu, kwanciyar hankalinsu, haɓakar tattalin arzikin ƙasansu shine jin daɗinmu, shine kwanciyar hankalinmu, shine arzikinmu. Mune wa dukkanin 'yan kasuwanmu na gida da na waje, waɗanda suke, ma'ana na gida waɗanda suke kasuwancinsu a iya cikin kasuwa, da waɗanda suke fita sassan wasu jihohin, da waɗanda ma suke fita ƙasashen duniya daban-daban. Kuma muna fatan Allah ya daɗa yauƙaƙa arzikin kowa da kowa tsakaninsu. Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a tsakaninmu, ya ba mu nasarori masu yawa. Allah ya sanya dukkanin 'yan kasuwanmu suke fita suke yin oda, mu kai yanayin da dukkan kayan da ake odarsa da ƙasashen waje ya zama za mu iya yin sa a wannan ƙasa tamu, a wannan jiha tamu, domin haɓakar tattalin arzikin ƙasar mu. Wannan shine fata na da buri akan 'yan kasuwa. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, ina wa kowa da kowa fatan Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, a wannan jiha tamu, a wannan kasuwanni namu da wannan kasuwa tamu. Kuma da kuka zo wannan a ainihin kafar yaɗa labarai ta ainihin RM Hausa TV, to kuma muna muku fatan alheri. Muna fatan inda kuka zo kuka ziyarce mu domin gudanar da waɗannan harkoki, kuka zo lafiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya da guraren ayyukan ku lafiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara muku haske da basira akan ayyukan ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Mun gode.